Gaskiya ba kai dace da masoyi. Ya Allah, ina godiya da jarabawa.
Assalamu alaikum. Masha Allah. Karatu ake? Masha Allah. Na ji daɗi da na ga kina karatun Alƙur'ani. Alhamdulillah.
Ai, duk wanda ya zauna da kai, kaga bai kintsu ba, bai samu natsuwa ba, to ba shi da rabo ne a duniya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Zuwa ne in tambaye ki ko kina da wata buƙata, ina so zan fita sai na yi ƙoƙari na taho miki da abin da kike so ko kuma na baki dama ke ki nema da kanki.
Duk abin da nake buƙata ka riga ka yi min. Sai dai ƙari.
Ɗan adam baya rasa buƙata ta cikin zuciyarsa. Ki fito da ita ko menene, ai alƙawari na ɗauka. Ba matsala. Matuƙar kina ƙarƙashin ikona, wajibi ne in sauke. Aure na da daraja. Ki yanzu matar aure ce. Kina da buƙatar kulawa. Kar ki ɓoye min komai. In dai da buƙatar kawai ki gaya min, ba matsala.
To, ni dai a yanzu dai ban da wani abin da nake buƙata. Amma akwai albishir da nake so na yi maka.
To na me fa?
Na yi awo, na je test, abin dai da ake nema dai ya samu.
Kina nufin yanzu an samu ciki? Alhamdulillah. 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 Allah na gode maka. Ashe zan ga wannan lokacin. Allah ya saka miki da alkhairi, Rukayya. Allah ya riƙa kuma. Allah ya riƙa. Allah ya riƙa. Allah na gode maka. Allah na gode maka. To yanzu Rukayya, ko don wannan ya kamata in miki kyauta. Ki faɗa min abin da kike so ko menene shi ne miki alƙawari. Burina ya cika. Zan samu abin da nake nema insha Allah, zan samu nutsuwa. Me kike so dan Allah ki gaya ko menene shi zan miki.
To, abu guda nake buƙata yanzu a wajenka.
Faɗi kawai, baki da matsala.
Kana da hotonka wanda kake ɗan ƙarami?
To ba za a rasa ba.
Shi kawai nake so.
Me zaki da shi?
So nake in manna shi a bangon ɗakina. Ya kasance duk sanda na tashi da safe, ya zamanto shi ne farkon abin da zan yi tozali da shi. Saboda ina son abin da ke cikina ya yi kama sak da mahaifinsa. Kuma abin da ya sa ka ga ina karanta wannan Alƙur'ani, na tuna da wa'azin ka ne. Ina son yarona ya zama ma'addacin Alƙur'ani kamar mahaifinsa.
Asalin so ba za yi canja ba da gaskiya.
Shikenan. Ko da dai bani da shi
A saba ba.
a takarda, zan yi ƙoƙari ko ta waya sai in tura miki.
Ni da ke zan yi rayuwa ta ba zan rayu ba.
Sai ki dinga gani tunda kina da buƙatar haka. Alƙawari na ɗauka ya kamata in cika.
To shikenan, ba matsala.
Amma dai ina cikin farin ciki sosai. Kuma na samu Husna na yi mata kyauta ne na bata kuɗi. To shi sa na ce to ke ma tunda matata ce kina da haƙƙi, shine adalci. Ke ma in zo in baki saboda kuɗin da na bata ba larura ba ce. Abu ne na biyan buƙata. Shi sa ke ma nake so na ji in akwai abin da kike da buƙata ɗin sai na baki. Da haka ko don wannan tukuicin ya kamata in baki kuɗi gaskiya. In kuma ba haka ba duk to in sauke wancan nauyin. Gashi kuɗin ba yawa dai 10,000 na bata. To ke ma gwara na baki inda wani abin da zaki sake sai ki siya.
Ba ni da buƙatun su a yanzu.
To ki karɓa mana, kika sani ko wani abin zai zo.
Zan buƙace su wani lokaci, ka riƙe.
Shikenan. To Allah ya miki albarka. Na gode.
Ka huta gajiya.
Assalamu alaikum.
Ni da kai ne. Asalin so.
Ni fa wannan kallon abubuwan tsoron fa sai in canza tasha.
To haka kurin ki zo ki riƙa yin mafarki da daddare?
Kalli fa.
La ilaha illallah, zan fa kashe. Kin ga abubuwa sun kusa daidaituwa. Mun kusa mu bar garin nan mu koma gida insha Allah. Tunda dai daga dukkan alamu wata taran nan mun kusa kammala komai kuma cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Ina ganin kamar za a samu akasi.
Wace matsala za a samu? A wata 9 matsala ba ta taso ba sai yanzu da ake gab. Kar ki wani damu kanki, Hajiya ita kanta fa ta gamsu, ta san ta yadda ba wani matsala. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam. Kin fito kenan.
Ni na nan kuna fira?
Wallahi. Ko kina buƙatar wani abu? To yayi kyau masha Allah. Amma da kika zauna a nan kar ki ji mar ciwo fa.
Wallahi ba komai.
Ina zuwa. Na ji ana knocking.
Wani fim nake kalla.
Assalamu alaikum.
Wani ɗan ga firgici.
Ramla ce ta zo. Akwai matsala.
Matsala. Me ya faru?
Ramla ce ta zo.
Ramla, me ka ci gidan nan?
To wai san ba sanarwa ba komai, kawai ina leƙa yanzu sai na ga ita ce. To kafin ta ƙaraso ina ganin abin da za a yi, ku koma ciki. Abin da nake so ku je a samu in ma tsumma ne in ma kwano ne ku sa mata ya yi mata ɗan ƙuribibin ciki ya zama daidai da wancan. In kun tashi sai ku zo tare. Zan kira ku. Zan kira ki sai ki fito. Kin gane? Ke ba ma sai kin fito ba dai. Ita ke aje a saka miki cikin sai ki fito in san yadda zan yi settling ɗinta kafin ta tafi dai. Ke ki ɓuya ba sai kin abin nan ba. Ku je ku je ku je ku je ku je, bari in je in shigo da ita. Bismillah, bismillah, shigo. Ramla. Bismillah. Bismillah, yawa, yawa. Ramla, sannu da zuwa. Amma wannan ziyara haka babu sanarwa?
Sai dai ka bari mu gaisa ko?
To yi haƙuri mu gaisa ɗin.
Ina yini ya gajiya?
Alhamdulillah, ya hanya.
Banda abin ka yaya, ni da gidan yayana in zan zo sai na sanar?
Amma ya kamata a ce ko da Hajiya ta sanar da ni zuwanki.
Wani gun daban kenan.
To kuma na ganki da jaka.
Wallahi ƴan kayana ne a ciki.
Eh? Wai a nan zaki kwana? To.
Ina ita wacce kuncin sun ɗin? Ka fi ni sani a nan juyar mu.
Eh, Husna tana ciki ai. Husna! Bari ma dai in kira ta.
Yaya, wannan fa?
Eh, ita wannan ɗin da kike gani.
An ci kina ciki.
Eh, Husna. Ga Husna nan ma ai.
A'a. Ramla ce kenan. Bismillah.
Har yanzu dai kin gefen ne.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Kin ga Husna ta canza kama ko?
Na ga abu bambara kwai kam.
Ah, eh, wannan Ramla ce. Ramla ce ta zo. Ina ganin a shari'a ai mutum ya zo ko baka san da zuwansa ba, ya halatta ka ɗauki ruwa ka bashi.
Har da lemu.
To a haɗa mata da lemon ma duk abin da yake akwai, saboda na san dai yanzu ba a gama abinci ba. Ku shiga ku ɗan samo mata ruwa a fara bata ta sha kafin ma yanzu zan shiga wani ma dai. Ku shiga ciki.
To shi kenan. Bari a je a nemo
To ku je ku ɗan nemo mata ɗan abu kafin.
Ku ɗan yi sauri don Allah. Amma yaya, ni abin da ya bani mamaki ita wacce ɗin wace ce?
Yanzu fa kika zo, ki bari ki murmure tukunna, ki dan sha ruwa, ki abin nan duk gaba duk magana da za a yi da ke a yi kuma.
Ita wannan ɗin ita ma ya aka yi ta samu ciki?
Ke kin fiye tambayoyi, ni matsala ta da ke kenan na jikin warke kin daina abin da ke.
Amma yaya shekaru da yawa ba ta yi ciki a Kano ba sai ta taho Abuja a watanni a ce ta samu ciki.
Ramla, wace irin tambaya ce wannan?
A'a, abin ne da ɗaura kai.
To sharaɗi ne dole sai an yi ciki a Kano? Ba za a iya yin ciki a Abuja ba? Sai a yi ciki a Enugu, ba a yi a Ondo ba. Sai a yi a Kaduna, ba a yi a Lokoja ba. Ba yanda Allah ba ikonsa. Saboda haka Allah ya albarkace ta da ciki a Abuja sai a gode wa Allah. In Allah ya yarda kuma an kusa sauka.
Yaya to ya ma aka yi ta samu cikin?
A ruwa ake sha ba tana da miji ba? Ita shikenan ta zo ba za ta samu ba aka ce da ke? Ba na son irin wannan abubuwan da Allah. Kin ga daga zuwan ki ni kake fasa ta ni.
Wallahi Hajiya zan kira. Hello Hajiya.
Na'am.
Hajiya na shiga ruɗani.
Ina jin ki, gaya min wani irin ruɗani me yake faruwa?
Na zo gidan yaya na ga wata mata da ciki. Sannan ita ma wancan kuncin wesin ɗin Husnan ita ma da ciki.
A'a. To banda abinki wata da ciki ne. To kuma sai aka ce miki wace ce ita?
Wai ita ɗayan matar da na tambaye shi sai ce min matar abokinsa ce ya kawo ta gidan, abokin nashi ya yi tafiya.
Kuma Husna da tsohon ciki?
Ni wallahi Hajiya kawai ni dawowa ma zan yi.
Tahowa za ki? To shi kenan. Amma zan kira shi in ji me yake faruwa. To shi kenan. To sai kin taho ɗin sai kin ƙara so. Allah ya kawo ki lafiya.
Kai. Ga ƙunshi ga kwanan yunwa. Ni wallahi tafiya ma zan zo in yi. Wallahi ba zan iya zama a gidan nan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya ina wuni?
Da sunan baba. Me yasa ka ɓoye min Husna tana da ciki? Kuma wacce aka ce tana zaune a wannan gidan wace ce ita?
Hajiya ki yi haƙuri, ita wannan da kika gani a nan Abuja ɗin akwai abokina da yake a nan, to kuma shi ma da ya yi tafiya haka, to kuma matarsa tana fama da matsala tun daga ta da ciki, to sai aka ce to su zauna dai su riƙa kula da juna don a bata kariya kai ya zamto ba wanda zai iya taimakon ta.
Ina jin ka.
To shi ne. Kuma ita ma Ramla da ta zo take ta magana ta ga Husna da ciki ba a gaya miki ba. Gaskiya Hajiya so ne dama ne miki ba zata, saboda kin ga abin da aka daɗe ba a samu ba, irin ji ma nake kamar ba gaske ba. To shi sa dama na so a ce sai an sauka in ya so kawai sai a zo miki da jikan da kike so ki gani in Allah ya yarda. To kawai shi ne dalili. Eh, amma ba wani abu ba ne gaskiya, a dai taya mu da addu'a. Kuma ba dan ta taho ba ita kanta Ramlan, kawai sai na zo na tarar wai ta ma fice ta tafi ba ta sallama da mu ba. Kamar yadda ta zo dama ba ta sanar ba. Da ta haƙura ma dama mu ma mun so, da yau ma muka so mu je, to amma sai likita ya ce ba a son jijjiga ta jirgi ko ta mota haka kar ta samu matsala. Amma duk da haka dai muna tunanin nan da gobe insha Allah za mu iya zuwa.
Iko sai Allah. Hakan ya yi, alhamdulillah. Na yi farin ciki. Kuma ai da an gaya mun san wace irin tarba zan yi wa abin da Allah zai kawo.
Ai min afuwa.
To Allah ya raba lafiya. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ke Rukayya, me yake damun ki ne?
Wani irin tunani ne wannan? Ba abin da ba a gaya miki ba fa. Yin hakan zai taɓa lafiyarki. Ki gaya min ko menene damuwarki. A shirye nake. Hakkina ne na baki kariya kuma na samar miki da duk abin da yake so. Matuƙar kina ƙarƙashina. Ki gaya min don Allah ko menene. Insha Allah zan miki shi.
Na kasa gane me yake shirin faruwa da ni. Na ga sauyin yanayi daga zuwan baƙuwan nan.
Wannan kada ya dame ki. Bai shafe ki ba. Matsala ta ce. Kuma matsala ce ta cikin gida, za mu gyara ta. Ki dai ki mai da hankali akan abin da ya kawo ki. Kwantaragi ne kika karɓa kuma kina gab da cika shi. Kar ki rusa mana tsari. Idan ma takura kika yi, ni ba matsala ba ne. Ranar da kika haihu in kina da buƙata zan sauke miki, ki tafiyar ki, ki je ki ci gaba da rayuwar da kika saba. Ni dai buƙata ta ki haihu ki bani ɗana, in ba matata, shikenan, ba matsala ba ne.
Kana nufin mun kusan rabuwa kenan? Wallahi, zuciyata ta gamsu da yanayinka, halayenka, ɗabi'unka duka sun yi mani. Sun canza min dukkan wani burina. Don Allah, kar ka ce za ka rabu da ni da zarar na haihu. Ina son kowa, duniya baki ɗaya ta shaida. Ni matarka ce ta sunna.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ba haka muka yi da ke Rukayya. Wannan son zuciya ne. Na biya ki, kuma kin san me kika zo gidan nan. Kin san dalilin da yasa na aure ki. Kar ki karya min tsari. In kika karya min tsari kika wargaza min shiri ana gab da gamawa. Gaskiya ba zan ƙyale ki ba. Ba za ki samu abin da kike nema ba. Babu wannan lissafin.
Ai ko ba za ka samu abin da kake buƙata ba.
Me kike nufi? Ke ba fa za ki min wata barazana ba. Ni na ɗauko ki na kaki nan kuma dole sai kin yi abin da na saki ki.
Wallahi ba za ka samu abin da kake buƙata ba in har baka cika min burina ba.
To za ki ga abin da zai biyo baya. In kina jin keke ce, ni ma ni ne. Yauwa.
Wayyo! Wayyo Allah na!
Me haka? Me haka?
Marata!
Husna! Husna! Assalamu alaikum. Hajiya, ina kwana? Dama buguwa ne miki albishir. Husna ta sauka, an haifi ɗa namiji ƙato. To insha Allah dama yanzu ne ina so in gaya miki in ya so idan mun samu jirgi yau komai dare za mu taho. Idan kuma ba mu samu jirgi ba, ko zuwa gobe da safe insha Allah za mu taho da mai jego. Ki ga ɗan jikan ki dai. To alhamdulillah.
Abubakar. Ban fa ga Rukayya a cikin gidan nan ba, daga ita har ɗan jaririn babu kowa.
Ina yaron to?
Ina gaya maka babu shi, shi ma kana ce min.
Wai to ina kika shigo yi?
Ka ci ka da wani magana. Ina zan shiga in ya wuce ɗakin ta?
Ni ka ki har gidan lissafi mu je dan Allah Husna, mu je mu je mu je.
Menene?
Sabo ta turo. Bari in kira ta.
Ka bi ta a hankali.
Assalamu alaikum. Kina ina? Kin ga yanzu ki gaya min kina ina, zan zo inda kike in same ki.
Ina cikin gidan nan.
Ke? Ke? Wai me kika ɗauki kanki ne? Ya za ki dinga rena mana hankali, kine mana yawo da hankali. Ina ɗana?
Ina alƙawarin da kai min.
Wani alƙawari ne miki? Ke akwai maciyar amana ma irin ki da aka yi alƙawari da ki kika karya bayan kin san an biya ki? An biya ki, yanzu lokaci ne da za ki biya bashin abin da kika ci.
Wallahi sai ka shaida wa duniya cewa ni matarka ce.
Ƙarya ke.
Baki isa ba!
Kin ga, yanzu ina ɗana.
Tana cikin ɗaki.
Husna, shiga ki ɗauko min ɗana.
Me kake jira da ita?
Kar ki damu, gidana ne. Za ta fita. Dole ta bar shi. Yanzu dai ina so in tabbatar da cewa ɗanki lafiya lau yake. Shiga ɗakin ki ne. Ke, ina da yadda zan yi da ke, amma ina jin tsoron Allah. Ki iya ganewa. In kina jin ke ke ce, ni ma ni ne.
Sai na gwada maka cewa na haihu kuma za ka gani.
Husna.
Ramla, ina aikin da na sa ki? Ke baki da aiki sai dai ki zo ki zauna ki riƙe waya daga ki wasan nan da ake danne dannen game ɗin nan sai ki chatting. Ki tashi ki je ki min aikin da na sa ki. Yanzu duk yadda aka yi yayanki sun kusan zuwa. Saboda ko ina nan ina Abuja. Ai yanzu suna dab da ƙarasowa. Gara kafin su ƙaraso an shirya musu komai.
Hajiya, duk kin bi kin damu da zuwan su wani yayan nan. Ni fa wallahi ban ma yadda wannan Husnan za ta wani iya haihuwa ba. Sai dai kawai in sun je sun siyo yaro ko kuma sun sato.
Subhanallahi. Tar da wannan kalami naki, wannan wace irin maganar banza ce? Jikan na kike nema ki sa mugun baki? Ke? Ki fita ido na a rufe, kin ji na gaya miki. Idan ba haka ba ko sai na sassaɓa miki akan irin wannan munanan kalaman naki. Akan jika na? To ba wanda zan saurara in dai akan maganar jika ne. Kin sani sarai ba abin da na fi so a rayuwata ta cikin gidan nan fiye da in ga jika na dugui-dugui yana yawo. Saboda haka kan ƙara jin irin wannan maganar a bakin ki. Ki tashi ki je ki min abin da na sa ki.
Duk mai biyayya a gun iyaye, tabbas yana da riba. Ko ba yau ba wata ran zai samu alkhairi. Amma ni ta wata zam na.
Ka je min yarinya fa. To me haka ɗin? Maimakon abin alheri ya same mu ki taya ni murna, sai ki nemi ki saka min mugun baki a ciki? A ba zan lamunci wannan ba. Duk sanda nake miki ai ba kamar jika ba. Ai shi jika dangware ne shalele. Allah sarki Husna. Dama ne me ya shiga tsakanina da ita yarinya mai biyayya. Bina take sau da ƙafa, rashin jikan nan shi ya shiga tsakanina da ita. Yarinya mutuniyar kirki. Ba abin da ya min zafi. Ai ni in dai zan ga jika magana ta wuce. Kike ta wani faman hasada? Ban ce kar ki shiga ba, ki shiga, kowa tasa ta fushe shi.
Hello? Hello, Abubakar? Wai baka jina ne, Abubakar? Wai shin nace har yanzu ba ku sauka ba ne? Abubakar, akwai matsala fa, akwai matsala ne shi yasa. Akwai matsala shi yasa nake kiranka. Nace har yanzu ba ku sauka ba kenan? Hai, subhanallahi. Ni na kula ma gaba ɗaya ma kaman baya jin me nake faɗi. Yanzu wannan matsala ya za'i kenan. Na lura gaba ɗaya ma magana nake ba ji yake yi ba kwata-kwata. Sai faman kira nake yana hello hello hello.
Baya sauraron me nake gaya masa.
Komai na duniya akwai lokaci ba za ya canji ba. Ko za a ci komai akan ki samsam ba zan damu ba. Na san dukan mai haƙuri ba za ya faɗi ƙar ba. Duk nasara ta aitana gare ki kin karɓa. Asalin su ka samu wata
Ni fa dama na san akwai ɓoyayyen lamari akan Husna. In ba haka ba, matar da ta shafe shekara fiye da 5 bata haihu ba, kawai daga tafiyansa Abuja a ce ta haihu, ke kuma Hajiya ana faɗa miki kika yarda.
Kin ga daga taron nan da Allah ƙyale ni. Ba na son wannan ƙananan maganganun, ki bani kawai in samu nutsuwa. Kaina ba zai ɗauki wannan abu. Amin wa alaikum salam. Lalle ka tabbata shanyayye. Mai sunan baba, ni za ka yaudara ka nuna min kai ɗan zamani ne? Ni za ka yi wa ƙarya akan mace? Har ka nuna min cewar wai Husna ta haihu? Bayan ka raba ɗa da uwarsa. Lalle Husna masifa ce ga rayuwarmu. Wannan shine tataccen cin amana. Ke kuma kin ɗauko ɗa. To sai ki bashi abin da ake ba jariri. Ki bashi in gani na ce algunguma. Miƙo min ɗan mutane. Ba ni shi. Masha Allah. Ungwa ɗanki. Riƙe shi da kyau. Ki riƙe min jika da kyau, kin ji na gaya miki.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Dukkan abin da wannan yarinya ta gaya miki, Hajiya baki santa ba ne. Ba abin da ba za ta iya yi ba. Amma wannan yaron da yake gani.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri. Kuskure dai mun riga mun aikata. Amma zahirin gaskiya ɗanar Rukayya ne.
Ke kuma dubinki ta cika. Duk abin da kike ji da shi yau zan kawo ƙarshen shi. Idan har kana son zama lafiya da ni a cikin gidan nan sai ka saki Husna.
Baya canjawa, asalin so baya sauyawa, asalin so ba a rabewa, asalin so ni da kai ne.
Idan ba haka ba ni in tafi in bar maka gidanka sai ka zauna da ita.
Dan Allah Hajiya, na amince ki bata yaronta, amma dan Allah ki bar ni in ci gaba da rayuwa tare da matata.
Lalle yau ka nuna min kai ɗan zamani ne. Duk irin biyayyarka yau kai ne muke ja in ja ni da kai. Abin ba zai maka kyau ba. Idan har baka yarda da abin da nake gaya maka ba, to lalle ilalla za mu samu sabawa ni da kai. Ko dai ka saki Husna, minti 5 na baka, sai dai Allah.
Dan Allah Hajiya, kiki masa baki. Ki haƙuri. Mu haƙura da juna kawai. Wannan shine ƙaddarar mu.
Ni da kai ne. Asalin so.
Za a yadda na ce ko kuma ba hali, na gaya maka idan baka sake ta ba ko ni sai na bin maka gidanka, ku zauna ku rayu da kai da ita.
Shikenan na sake ta.
A'a, bai mun ba. Ita za ka kalla ka ce Husna na sake ki, in ka ga dama ɗaya in ma rabin gutsire ne ka dai sake ta, abin da nake so kenan. Ka kalli wani guri can ka ce ka sake ta, wa kenan?
Adam na kasa gane ta, Allah ka
Husna na sake ki saki ɗaya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na huta. Na dalili.
Asalin so baya soyawa, asalin so ba a rabewa, asalin so ni da kai ne. Asalin so.
Kawo ruwa, kawo ruwa.
Duk mai biyayya Tabbas yana da riba, ko bayo ba wata ran zai samu alkhairi. Amma ni ta wata zam na kasa gane ta, Allah ka fi da ni a wanga hali.
Ikon Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shikenan dama gidan na zo kuma an karya kan gaba. Sai ga kuma Allah ya taimake ni ba rabon mai saɓani.
To Hajiya, lafiya dai ko? Ba wani abun ta ba kafin ta baro gidanki aka sake biyo ta.
Allah sarki. Husna ba abin da ta yi min. Wannan yarinya ba abin da zan ce da ita. Ai Husna yarinya arziki ce. Kawai dai wani abu ne ya zo min gaba ɗaya ya lulluɓe min. Na rasa lissafi na, na rasa dalilin da isa har ma hakan ta faru. Saboda haka yanzu na gane gaskiya shine na zo in ba ta haƙuri in kuma yi bikonta ta koma ta ci gaba da zaman aurenta da mijinta. Da Allah a yi haƙuri.
To, gashi kuma fita da za mu yi.
Ina ganin ka ba ta dama. Tunda abin da ta zo da shi sulhu ne, kuma ka ga sulhu alkhairi ne. Kuma ita kanta Husnan ma tunda ta zo ba mu gane hankalinta ba.
Ba matsala, amma dai Hajiya gaskiya da na so a ce mun zauna da iyayen namu gabaki ɗaya saboda wannan matsalar matsala ce wadda ya kamata a ce a yanzu mun yi mata tuƙa. Saboda kin ga ita ma kamar yadda kike ganin ɗanki yana cikin wani hali, ita ma ƙanwar nan tahu tana cikin damuwa tunda ta dawo gidan nan ba mu gane kanta ba. So ya kamata a ce abin mun zauna da manya ne gabaki ɗaya a tattauna mu gano menene matsalar abin.
Au, mutan gidan ba sa nan? To ai Allah ya taimake ni. Tunda Allah ya sa na same ka, ai ba wani abu. Ai babban wa magajin uba duk abin da ka zartar su ma ba za su ce a'a ba. Da Allah a taimaka min in ga Husna. Bikonta na zo yi in ba ta haƙuri ni na lalata al'amarin nan in gyara shi da kaina. Ya arziki. Yaro yana cikin wani hali kuma fa lillahi alhamdu gashi ita ma an ce ga halin da take ciki, ita ma tunda ta zo an kasa gane kanta. Allah a yi haƙuri ta koma su ci gaba da zaman aurensu da abin ƙaunarta.
So ba matsala, babe, mu koma.
Alhamdulillah, na gode, na gode Allah ma albarka. Ba matsala in ga Husna. Ba matsala in ganta yarinya arziki.
Wai me yake damun ki ne? Tunda na zo na ajiye miki abincin nan, kin sa shi gaba kina kallon shi. Na ga tunda kika zo gidan nan, kwata-kwata ba kya cikin walwala. Me yake damun ki?
Na aikata babban kuskure a rayuwata bayan na yi aure, saboda wata manufa. Tun da na yi aure da mutumin nan, na gane aure shi ne darajata, ba yawon da na yi a baya ba. Na yi aure ne don wata manufa, amma duka ƙa'ida ya cika min. Ni kuma na yi masa butulci, na rusa masa dukkan wani farin cikinsa. Tun da na bar su, na san Allah ba zai bar zuciyata ta sake ba. Sannan na gane cewa taɓa bawan Allah da mai gaskiya da riƙon amana kuskure ne.
Ban fahimci me kike nufi da haka ba.
Auren da na yi ba auren gaskiya ba ne. Aure ne na yi shi na kwangila ₦5 miliyan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya kin yi kuskure da kika zabi daɗin duniya da kika yi watsi da aurenki da kuma daɗin da. Ubangiji Allah ya shirye ki. Sai ki san abin da zaki wa kanki don ni ban da abin da zan gaya miki.
Ki haƙuri anti. Na yanke shawara. Zan ɗauki ɗan nan zan maida masu. Don na san a hannunsu zai fi samun tarbiyya ingantacciya ba kamar yadda ni na rasa ba.
Zan cika masa alƙawarin da na ɗaukar masa. Na san in na yi hakan, ni ma Allah zai dube ni. Domin ko a haka, na amfana da tarbiyyar da ya bani. Ina son ni ma Allah ya dubi lamarina. Anti, ba zan ɓoye miki ba. A yanzu haƙiƙa ina son Abubakar a zuciyata. Ina son na rayu da shi.
Allah ya mana jagora. Ki zaba mana abin da ya fi mafi alkhairi a rayuwa.
Amin anti. Ki taya ni da addu'a. Wallahi ina son mijina.
Duk mai biyayya a gun iyaye, tabbas yana da riba.
Kaga yanzu ga wannan naman kan sai ka yi ƙoƙari ka ɗan ci don na san kana son shi. Ka san ni bai dame ni ba, shi yasa na ce kawai a kawo ma iya daidai wanda za ka ɗan iya ci. Ka karɓa sai ka ɗan ci.
A wanga hali.
A'a, ikon Allah. Ka bar ni da abu a hannu sai magana nake, sai ka kalli abin sai ka kalle ta. To na gane. Yanzu dai so kake ita ce za ta baka ko? To idan kun je ɗaki ke sai ki bashi, don ni dai ba a nan ba. Da in rufe in ajiye, in kin miƙe, ki miƙe da shi ku haura. In kika je ɗakin sai ki bashi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara lafiya. Kai. Iko sai Allah. Ramla, kanki lafiya? Ke kuma yake daminki? A ce ɗan uwanki ba shi da lafiya yana zaune gashi ana ta lallaɓa yadda za a iya ɗan samu jin daɗinsa ya dawo, kin zo tinkis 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 kawai kin zo za ki wuce abinki ba ko sannu. To na gano ki. Duk na fahimci menene a tattare da ke Lamra. Yanzu dai kin ga Allah ya taimake mu, ya kawo mana zaman lafiya a cikin gidan nan, saboda na fuskanci duk wannan fitintunin ma ke ce ummul haba'isin da kike haddasawa a gidan nan. Ki guntso ki guntso ki zo ki fesa, an yi kaza an yi kaza, Husna ta yi kaza, ni kuma ga ni gabas. Ban juri zuga ba, da ta zo ta bani sai in hau kai ɗarab sai in zaune. To yanzu dai magana ta ƙare, Allah ya taimake mu, Allah ya warware mana, gaskiya ta bayyana. Saboda haka ki buɗe kunne ka shedinki. Kina ji na? Abin da nake so da ke, ke ma ki fito da miji, ki aure ki kama hanya ki tafi ɗakin ki. Shine zama lafiya.
Ki yi haƙuri Hajiya. Insha Allahu zan gyara.
A'a to, yaron nan dai da yake ta zuwa kike kin saurarar sa, gara ma ki karɓi maganarsa, maza ki ce ya turo manyansa, shine zama lafiya.
Allah ya kyauta.
Ka ga yarinyar nan ko? Wai fa tsakaninta da Allah ko ta sa kanta ta tafiya ta sannan dai bata ce ba.
Ba komai.
Saboda bata niyya ba. Ni ban san meye a ran Ramla ba. Amin wa alaikum assalam.
Ke, me yasa ke da ke wannan gidan? Ba na buƙatar ganin ki. Duk abin da kika ƙulla mun kwance shi. Nan gidan komai yanzu yayi daidai. Da haka idan kina tunanin kin zo ki sake ƙulla wani sharrin ne yanzu ba zai tasiri ba. Da Allah ki fita.
Kaga, ta ya za a yi maka ce me ya kawo ta nan gidan bayan ga yaronka a hannunta? Ai sai ka tsaya ka saurari uzurinta. Shi ne. Ya aka yi?
Ba tashin hankali ya kawo ni gidanka ba. Na koma gida. Na zauna da ni da yata mun yi tunani sosai. Mun yi nazarin cewa wannan ɗan ya fi cancanta in kawo shi wajen Husna.
Allah akbar. Iko sai Allah.
Ka kula da ni, ka ƙara min daraja a rayuwata. Na so in zauna da kai, amma abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Na fahimci idan na yi hakan, Zai kawo muku matsala a zamantakewar ku. Shi yasa na yanke shawara maido wannan ɗan ga Husna, wataƙila zai fi samun kyakkyawar tarbiyya a wajenta. Dama magana alƙawari ke tsakanina da kai. Gashi lokacin yayi da ya cancanci maida maka ɗanka. Kulawan da ka bani ya sa ba zan iya ansan komai daga gare ka ba. Saboda haka kuɗin da ka tura min account ɗina, ka turo min account ɗin ka zan maida maka. Ba na buƙatan yanzu komai daga gare ka. Na fi buƙatan kwanciyar hankalinka da kai da iyalanka baki ɗaya. Saboda haka Husna, ga ɗana amana na baki, ki kula min da shi.
Ki sa hannu mana ki karɓe shi. Baiwa ce wannan Allah ya miki. Karɓe shi. Allahu akbar.
Na gode miki. Ba komai. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma maganar kuɗi ki ba su ba sai kin dawo da su ba. Idan kina da buƙatar ƙari ma zan ƙara miki. Kin samu min abin da ba zan iya samu wa kaina ni kaɗai ba. Kin cika alƙawari. Na miki alƙawari insha Allah daga nan har ƙarshen rayuwata dukkanin buƙatun da kike da su ki bijiro da su. Zan ba da gudunmawa cikin Allah ya yarda.
Ke kuma ki riƙe shi da amana.
Komai akan zan damu ba.
Allah ne ya baki.
Na san dukan mai haƙuri ba za ya faɗi ƙar ba. Duk nasara ta aitana gare ki kin karɓa. Asalin su ka samu waje take son ka. Asalin su na samu waje take suna. A duniya ba abin da ya kai kan yi dace da masoyi.
Riƙo min jikana.
Na godiya da jarabawa, kai ka jarabe ni ko da yaushe na godiya. Asalin so.
Kuma haka ka zo. Kowa da irin sanadin zuwansa duniya. Allah ya raya ka. Allah ya albarkace ka. Allah ya sa an ga ka taka kana yawo dugu-dugu kamar yadda sauran yara suke takawa. Na gode musu. Allah ya ma albarka. Duk abin da ya haddasa wannan duk gudun zuciyata ne. Ko yanzu ka faranta min, ina alfahari da kai. Allah ya biya ma buƙata.
Na san dukan mai haƙuri ba za ya faɗi ƙar ba.
To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shi ne maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin siyar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Assalamu alaikum.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan cikin sauƙi gashi har na mallaki mota.
Oh my
Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siyo mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti ɗaya za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran lambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng domin gani ya kori ji.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ke jijjibge makwacinka? Ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar ɗan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
Asalin so baya canjawa, asalin so baya sauyawa, asalin so ba a rabewa, asalin so ni da kai ne.
Asalin
Ya abun iyaye, tabbas yana da riba, ko bayo ba wata ran zai samu alkhairi. Amma ni ta wata zam na kasa gane ta, Allah ka fi da ni a wanga hali.